Bismillah, alhamdulillah, assalamu alaikum. Ga wani bayani da na ji daga bakin Fasto Azzaman Azzaman da yake cewa Yusuf ya wato zama Kirista. Eh, haka ne, Yusuf Kirista ne a yanzu, amma asalinsa musulmi ne, bai fahimci kuma addinin Musulunci ba. Sai ya koma Kiristanci saboda an ba shi kuɗi, kuma daman bai san Musulunci ba. A 2003, wannan magana ce da ya faɗa min da bakinsa. Daga baya Allah ya haɗa mu da shi a 2009, 2009. A 2003 ya koma Kirista saboda bai san Musulunci ba, kuma an ba shi kuɗaɗe masu yawa. To kuma a cikin shekara ta 2009, a sanadiyar wata surukarsa da ya mayar Kiristanci, don bayan ya zama Kirista a 2003, sai zama aikinsa shine ya je ya samo littafai wanda suke na ajami, aka ɗan karantar da shi Larabci, don daman ya san Ƙur'ani ya haddace, amma bai san ma'anarsa ba, kuma bai san komai a addini ba. Shi yasa da aka zo masa da tallan Kiristanci, ga kuɗi isassu, sai ya karɓa. To ana haka sai yake kiran musulmi wanda suke da rauni da ire-irensu wanda ba su fahimci addini ba, sai ya jawo su Kiristanci, a ba su kuɗi, a yi musu training, wato a sanar da su wasu abubuwa na yaudara yadda za su yaudari musulmi masu rauni, kuma su samu Kiristoci wanda suke neman gaskiya su ma su mayar da su cikin duhu yadda ba za su gane addini ba. To Allah ya haɗa mu da shi a 2009, wanda daga nan muke waya da shi, ba mu haɗu da shi ba sai a 2013. A lokacin ne bayan ya samu hujjoji da yawa a kan addinin Musulunci shine addinin gaskiya, ya musulunta. Bayan ya musulunta a nan Kano, ya jima a nan Kano, ga gidansa, ga iyalinsa, ga karatun 'ya'yansa, duk ba wani taimako ba ne dai, ana ɗan tallafawa 'yan uwantaka ta Musulunci, ana tafe ana karantar da shi. To kuma da yake yana da lambobin manya daga cikin masu ɗaukar nauyinsa, sai yake nuna mun ai ana masa text, ana masa wato barazana, ana masa alkawari na kuɗaɗe, manyan kuɗaɗe. Tunda ya ga Musulunci ba wani welfare kamar can, ba wai ana yin addini ba ne don kuɗi, don gaskiya ake yi. To da na fahimci cewar kamar hankalinsa ya rabu, sai muka zauna da shi, na kira mai bidiyo, aka yi masa bidiyo, ya bayanai, ya nuna cewar gaskiyar magana addinin Musulunci shine addini. Kuma yanzu ma zan saka bidiyon don a gani, amma kafin in saka shi zan sa bayanan Azzaman Azzaman da yake cewa fasto ne Azzaman Azzaman, kuma abokin Yusuf ne, yake cewa ana yi masa waya, ana turo masa maganganu cewar Yusuf ya zama Kirista. Da ya sami Yusuf ya tambaye shi, sai Yusuf yake ce mar ai wannan bidiyon ai shekararsa 11 da yi. To a je shekara 11 ne, na san bai kai wannan shekarun ba da ni aka yi bidiyon. To ya ce shekara 11, a je a 11 ne, ko shekara 11 ne ko shekara nawa ne, to ai abin da ya faɗa yana nan. Allah ya sa an yi bidiyon, ba da baki da ka zan faɗi haka ba. Yanzu bidiyon za a duba sai a yi alƙalanci. A ji me Yusuf yake faɗa. Yana faɗan gwamnoni suna ɗaukan nauyinsa, akwai manyan mutane suna ɗaukan nauyinsa, akwai wanda suke ma shiga Kiristancin ana ɗaukan nauyinsu, ana karantar da su, wato ana ba su abinci, ba su da wata matsala. Amma a bayanan Azzaman Azzaman, ko shi ne ya sani ko kuma Yusuf ne ya faɗa masa, yana cewa Kiristoci suna shan wahala, shi ya sa ma suke wato damuwa. Har wani Fasto Musa yana sai da ruwa a kura a wulbaro, wani kuma Muhammad Muhammad, ɗaya daga cikin 'yan uwan Yusuf waɗanda suke yaudaran mutane don su hana su sanin gaskiya, wai shi ma ya kwana a ƙarƙashin gada da sauransu. To Fasto Azzaman Azzaman, abin da nake so ka sani, in dai gaskiya kake nema, to ga maganar da zan sa ta Yusuf, ka saurara, ka bibiye ta, ka kuma wato fahimta cewar Yusuf yaudarar ka yake yi. In ma kana da wani tunani akan cewar Kiristanci addinin gaskiya ne, ba haka ba ne. Kiristanci ba addinin gaskiya ba ne, ba zagi, ba cin mutunci, hujja ce ga ta nan. Yusuf ɗin ma zai faɗa a ɗan bidiyon da zan sa short, wanda lokacin da muka yi shi ɗin shine Yusuf yake ce maka ai lokacin kamar an takura shi. Ba wanda ya takura shi, ni na kira mai bidiyo saboda a cire wannan shakkun.
Cewar Yusuf zai iya komawa cikin Kiristanci. Mu muna so ya wato a taimake shi ya fahimci addini kuma ya kama gaskiya. Amma da yake zuciyar babu kyau, sai ya zama kuɗin nan su yake hange. Da aka yi mar alkawarin wasu kuɗi masu gwaɓi, sai kawai ya koma Kiristanci, ya ci gaba da yaudarar Kiristoci kuma yana yaudarar Musulmi masu rauni. Saboda haka in ba yaudarar ka zai ba, Fasto Azzaman, to ga dai gaskiyan nan. Allah ya sa an yi wannan bidiyon, kuma gashi ka saurara da kai da sauran Kiristoci da Yusuf yake kakkarewa kar su musulunta, kar su samu rabo, kar su samu ceto. To ku saurara ku ji wannan bidiyon. Allah ya sa mu dace, amma wannan shine gaskiyar magana.
Je Saudiya kuma na yi sallah A harami.
a harami. Na'am.
Nan ma na roki Allah ya tabbatar da ni ne akan addinin sa na gaskiya.
Na'am.
Ainihin shi dama ni da kishin addini na tashi.
Allahu akbar.
Kuma yanzu addinin za mu ci gaba da yi wa aiki, na san za a ta samun ƙalubale iri.
Allahu akbar.
Domin gaskiya tun yanzu ma challenges dai ga sunan dai ana fara fuskantar su da masu kiraye-kiraye da masu turo messages, gashi nan dai. So amma dai na tabbata Allah zai ba mu nasara insha Allah.
To masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah. Wannan bayanai ne masu ratsa zuciya, musamman.
Wasu ku da yawa kuna ta kirana, wasu suna sharing mani wannan video wanda na nuna muku yanzun nan cewa Pastor Yusuf Umar ya koma addinin Musulunci. Wasu kuma na ga kun sharing ɗin shi a Facebook ɗinku da kuma internet. Kuna cewa Pastor Yusuf Umar ya koma addinin Musulunci. Jiya ma akwai wani mai sallah, wani musulmi wanda ya zo inbox ɗina sai ya ce mu, "Reverend, ai Pastor Yusuf Umar ya koma addinin Musulunci, alhamdulillahi." Wannan gaskiya ne? Bari mu gani, mu kalla wani bidiyo wanda shi Pastor Yusuf Umar ya tura mun jiya. In kuka kalla bidiyo ɗin nan, ku ji zai ambata ranar da ya bidiyo ɗin nan. Ku saurara ku ji.
Assalamu alaikum wa rahmatul masihu wa barakatuhu. Girma da iko da daraja da ɗaukaka da mulki nasa ne, wato Yesu Almasihu, har abada abada. Amin. Wato yau 23 ga watan 10, shekara ta 2024.
Yauwa, kun saurari wannan bidiyo ɗin. Jiya ya bidiyo ɗin nan, gashi ya ambata ya ce 23 watan 10. Kuma kun ji a wannan bidiyo ɗin za ku san cewa Pastor Yusuf Umar shi Krista ne har yanzu. Shi Krista ne har yanzu ciki da waje. Amma wasu za su yi tambaya cewa me yasa wannan bidiyo wanda na nuna daga a farko, wanda ya nuna cewa da ya yi Krista amma ya koma Musulunci. Ni ma na ga bidiyo ɗin nan kaman watanni 2 da suka wuce. Da na ga bidiyo ɗin nan ban yi saurin sharing ɗin shi ba, sai na kira pastor. Da na kira pastor sai ya ce mun ƙwarai abu ya taɓa faruwa haka, amma wannan abun ya faru in 2013. In aka ce 2013, kamar shekaru 11 da suka wuce shine wannan abun ya faru. Kuma ya gaya mun dalilin abin da ya sa ya faru. Ya ce mun lokacin da ya karɓi addinin Krista, gaskiya ya shiga wahala, ya shiga wahaloli sosai wanda ya sa shi tunani. Tunani sai ce kai, irin wannan wahalolin da yake sha, ai gwamma ma ya koma inda ya fito. Amma shi Pastor Yusuf Umar ya ce mun ba wai ya zub da Yesu ba ne, shi ya san gaskiya. Amma saboda yadda Kiristoci suka watsar da shi, wahaloli, sai ya sa bai iya jimrewa ba, sai ya koma inda ya fito da. Ya ce mun gaskiya, ko da ma ya koma ɗin, ya san gaskiya. In kuka duba bidiyo ɗin nan, in kuka ga huskan shi, bidiyo ɗin na editing ɗin shi ne, za ku san cewa pasto ba cikin farin ciki yake ba. Sai ya ce mun da ya koma gida, ko kuma da ya koma wannan Musulunci, sai ya gane cewa suna so su yi amfani da shi, su ta mishi bidiyo tambayoyi saboda dai a ci mutuncin addinin Krista. Sai yasa da ya gane haka sai ya ce, kai a'a, ni fa na san gaskiya, ni na san gaskiya, ba zan san gaskiya ba kuma saboda wahalon nike yi a ci mutuncin gaskiya. Sai ya sa kuma ya sake dawowa addinin Krista. Sai ya ce duk wahalolin da zai sha, gwamma ya sha su, amma shi zai tsaya a hanyar gaskiya. Sai sa kun ga yau ya sake dawo addinin Krista. Ni Reverend Azaman ina hulɗa da wanda suka zama Krista daga Musulunci. Akwai da yawa wanda suke kira na su ce, "Pastor, gaskiya akwai wahala." Akwai wata mata bai daɗe ba, kamar wata 2 yanzu, ta kira ni daga Jos, ta ce mun asalinta ita Jukun ne, kuma ta zama Krista daga Musulunci, amma gaskiya addinin Krista da wahala, gashi ba ta da aure. Ita fa, "Pastor, in ba yi wasa ba zan koma." Haka na counseling matan nan, na ce mata ai ta zama Krista ba saboda jin daɗi ba ne. Ai Kristoci ɗin ma akwai wanda za su persecuting ɗinta. To bari in gaya muku, wanda kuna ganin su yanzun nan suna tsayawa suna sujada da ƙarfi, sai sun gaya muku irin wahalolin da suka sha da suka zama Krista. Kaga na ɗaya, bari in gaya muku Pastor Musa Bello. Pastor Musa Bello yaro na ne. Ya ce mun da ya zama Krista har pure water, pure water ya sayar da ita a wheelbarrow. Kaga na ɗaya kenan. Pastor Muhammad Muhammad ya ce mun da ya zama Krista ya yi wata 6 yana kwana a ƙarƙashin gada. Ya ce mun Kristoci suna tsoro su karɓe shi, kuma in ya koma gidan jiya za su kashe shi. Haka ya jimre. To ai mun san labarin ma Paul a cikin Bible. Shi Paul a Bible da ya zama Kirista, me ya faru? Paul ya haɗu da
Allah ya hore su ko kuma suna da kishin addini.
Na'am.
Wanda suka ba da kuɗaɗe, ba ƙaramin kuɗi ba, aka gina kyauta.
Na'am.
Suka ba da nasu goyon baya.
Na'am.
Wanda yawanci in mutum ya yi irin wannan bai so ma a ambaci sunan shi.
To fa.
Ya bayar ne ya tafi saboda Allah. Saboda haka ba sai ma an ambaci sunansa cewa shi Kiristocin ma baya so ma su sani. Domin shi ya yi ne saboda ya yi imani da addininsa.
Na'am.
Saboda yana yi wa addininsa gudunmawa.
Gaskiya ne.
Ganin ƙwazon da nake yi ina kawo mutane shine waɗannan aka samu wani daga cikinsu wanda yana da babban matsayi a gwamnati ya ba da wannan goyon baya na gina. Ni da shi muka yi magana baki da baki.
Na'am.
Wanda a taƙaice ma gwamna ne a lokacin. Ya bayar da gini, aka je aka gina wannan guri har ma da motar hawa wadda kuɗinta miliyan 7 da dubu 700 ne aka siyo ta.
A wancan lokacin.
A wancan lokacin, wanda a yanzu za ta kai 20 million. So ya bani ita kyauta.
Na'am.
Nake aiki da ita. So a zahirin gaskiya a cikinsu da yawa akwai masu kishin addininsu.
Masu ƙoƙari su ga cewa lalle lalle sun yi wa Allah aiki da dukkan zuciyarsu da gaskiya da zuciya ɗaya. Shine dalilin ma da yasa ni na zaɓi in yi waɗannan 'yan bayanai kuma in ci gaba da yin irin waɗannan bayanai domin su ɗin ma su je su karanta su ga abin da ake faɗa ɗin, ba wai ƙage ne nake yi ko ɓatawa nake yi ba, a'a, abin da Alƙur'ani ya faɗa shine gashi kuma Bible ɗin ya faɗa. Kamar yanzu misali inda muka yi bayani ɗin nan ɗazu cewa Allah ba shi da ɗa, Isa ɗan Maryamu ne. To kaga gashi kuma a Bible an rubuta cewa Isa ɗan Maryamu ne kuma gashi a Qur'ani. To maimakon a rinjayar da mutum a ce kuma Allah uku ne, kuma ga Bible kuma yana cewa a'a, Allah ɗaya ne. To duk irin wannan shine muke ta ƙoƙari mu taimaka musu su ma kamar yadda suka taimake mu da zuciyarsu ɗaya, suke ga cewa lalle lalle wannan addinin addinin su ne. So ɗaukan karatun yara kuma ni dama akwai mutane, manyan mutane kamar yadda ka sani, waɗanda Allah ya haɗa ni da su a cikin wannan tafiya, kiristoci ne, sukan tura mun 'yan kuɗaɗe in biya wa 'ya'yana makaranta kyauta daga zuciyarsu. Wannan gaskiya Allah ya haɗa ni da su da yawa. Wannan shi ne. Sai kuma abincin da mun kawo mutane za mu muna karantar da su, tun da zama suke mu a wurinmu, idan mutum ya zo ya zama Kirista, misali musulmi ne, in ya zo ya shiga addinin Kirista, za mu ajiye shi ne a kula da shi, ba zai fita ba ma. Handset ɗin shi ma zai ajiye ta saboda kar ta ɗauke masa hankali. Littafin kawai zai dinga karantawa da daddare da safe da rana. Akwai malamin da zai zo ya masa koyarwa safe, da wanda zai masa na dare, da wanda zai mishi na rana, da abincin safe da na dare da na rana, duk wannan da churches da kuma mutane individual waɗanda suke da zeal, suke da kishin addininsu, kan ba da kuɗaɗe maƙudai masu yawa don a sai kayan abincin ma wani lokaci na shekara guda ma, a ajiye duk abin da ake buƙata. Har ma wasu likitoci sukan ba da kansu domin su zo su duba waɗannan mutane wanda ba shi da lafiya, su ba shi magunguna, su treating nasa kyauta, saboda suna kishin addinin su har ga Allah.
Masha Allah.
To wannan shi ne a taƙaice.